To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha taku mai albarka ta E-Arewa TV, a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato Teach Crypto. A cikin wannan shirin yau zan nuna muku sabon application wanda za a yi arbitrage, wanda yake karɓan katuka da yawa. Idan wannan ne farkon shigowanka, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Muna da group a WhatsApp inda ake chatting akan arbitrage da sauran trading. Sannan muna da group a Telegram inda ake chatting shi ma akan arbitrage da sauran trading na crypto. Zan ajiye muku namban da link ɗin a description a ƙasa. In kana buƙata sai ka shiga ka danna. Ku biyo mu. Za ka shiga ta application ne, abunan ta browser kamar Chrome ko wani application hakan nan ko wani website haka. Amma dai bari mu shiga ta Chrome ɗin zai fi. Ka danna Chrome kamar haka. Okay, a front page ɗin yanda yake. Bari ya gama scrolling ya kawo. A front page ɗin yanda yake. Nan za ka zaɓi country. Bari mu zaɓa. Muyi searching ne zai fi sauƙi. Nigeria. Sa Nigeria ya fito. Nan mun sa Nigeria, nan za mu sa first name. First name, second name, last name. Sai ka sa email naka as usual.
S cool on the beat.
Sa email. Sannan nan sai ka sa password. Usually kun san password dama akwai upper case, akwai lower case. Sannan ka sa number da special character.
Monkey.
Kamar haka. Zai copy and paste ba. Rubuta kawai. Sign up. Okay. Mun riga da mun yi sign up, suka ce sun tura confirmation ta email. Bari mu shiga email. Gmail. Gashi nan ga confirmation ya zo. Okay, gashi nan. Please confirm your address to finish registration.
Ka zo nan ka danna confirm ɗin nan. Okay, yana scrolling. To, welcome to Liquid. Please successfully confirmed email. Please continue to login. Email namu ya confirm. So yanzu sai login. Gashi nan email da password ɗin da ka sa a can, shi za ka yi sign in da shi. Ok, gashi nan yana scrolling. Kar ku manta kuna tare da E-Arewa TV a YouTube channel. Kuma ka danna subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa. Ok, gashi nan a front page ɗin yanda yake. A front page ɗin yanda yake. A verify identity. Bari mu shiga mu gani. Step 1 verified, sign in verified. Yanzu step 2 ya rage mana, verify identity. As usual kuma in za ka yi verifying, gashi nan suna cewa buy and trade and swap and deposit up to 1000 USDT equivalent. To restriction may be applied. Ok, tunda mun gama verification, bari mu soma yanda za ka yi KYC. Idan ka shiga kamar haka, yana scrolling. Ok. Na scrolling. Ok, sai ka zo wajen identity ɗin nan, wajen hoton mutum ɗin nan, sai ka taɓa shi. Ya kawo maka already ka riga da ka ɗauki clear picture naka. Tabbatar ka yi clear picture, waje mai haske sosai. Taɓa image. Ok, gashi nan ina da hotuna guda uku, zan zaɓi wanda ya fi kowanne haske sai in ɗaura. Ok, wannan ya yi. Select, tura musu. Ok, gashi nan za ka ga ya nuna good a ƙasa. Very good. Shine hoton ya yi kenan. Sai mu danna done, sai mu je next na gaba kuma again. Wannan kuma inda za ka yi tura ID ka ne. ID ka za ka iya ɗau abun da suka faɗa, za ka iya sa e-passport ko kuma passport ɗin da gwamnati ta yarda kamar voters card ko da abun nan national ID card. Amma plastic one fa. Ka zaɓa kamar haka, mu shiga. Bari dama muna da clean one. Bai nuna a nan ba, bari mu koma wajen gallery. Ok, ga su nan. Sai mu ɗauki front page, sa musu kamar haka. Ok, shi ma ya nuna very good.
And we are good to go. Sai mu danna musu. Okay, yana processing, yana processing. Kar ku manta kuna tare da E Arewa TV a YouTube channel. Idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like, ku yi comment. Muna da WhatsApp group a WhatsApp, zan ajiye link ɗin a ƙasa. Sannan akwai group a Telegram, zan ajiye muku link ɗin a ƙasa. Hallau zan ajiye muku link na wannan application ɗin a ƙasa. Sai ka shiga ka yi verification. Ok, gashi nan ya wuce. Suka ce mana zai ɗau minti 2 kamun ya wuce gaba ɗaya. Ok, bari mu ɗan jira. Ok. To, tun da jiran nan ya ɗan ɗau lokaci, bari nuna muku yadda ake ɗaura kati a kai. Ok, har yanzu. Amma baya daɗewa haka. Once sun yi notifying naka, za ka kalla ta email. Sannan sai ka wuce ka je ka yi verification na identity. Yawwa. Idan ka shiga front page kamar haka, a nan za ka zaɓi international currency. Misali mu ce GBP ko Euro ko USDT. Although dai ana amfani, za ka yi amfani da kowanne, amma dai bari nuna muku yadda za ka yi da GBP. Mu sa 76 GBP. Nan mu zaɓi stable coin. Kamar yadda kuka sani, stable coin wanda baya zubewa, kamar XLM ko Tether ko VET. Bari mu using na XLM. Sa XLM kamar haka. Once ya fitar ma haka da komai. Okay. Ga fee, ga komai kamar haka. Sai ka sa amount ɗinka a nan. 76. Ok, gashi nan ga abun da za mu receiving na XLM namu. Sai mu danna buy ɗin nan. Muka danna buy ɗin nan saboda KYC mu bai complete ba, bai wuce ba. Amma inda ya yi complete zai wuce, ya nuna ma inda za ka sa details naka na card, sannan da address naka. Kar ku manta kuna tare da E Arewa TV. Zan kawo muku yadda za a yi deposit a wannan channel ɗin. Ku biyo mu. Sai wani
E Arewa.
E Arewa.